Ya je ya zauna ga hayyan mata yi ina ta jiransa. Wannan ai ba da ba, wannan ba tsari bane. Haba da Allah. Ni wallahi ba na son irin wannan.
Ya ne?
A na halaka kiyamato.
Ya garin?
Sai kana hanya.
Ina hanya, na je gida aka ce mun baka na aika yau dandali.
Na gaji da jiran ka shine kawai ni ma na ƙara so ne wannan.
Ka ga mun fa akwai labari.
Labari da dumi sa.
Zauna ka bani in sha malam.
To magana ta ƙare.
Ina sauraron ka, bani na sha.
Wato wani labari ne babana ya bani.
Ta.
Labarin ya daɗe yana ta zaman kai ina tunani a kansa.
To.
A lokacin babanmu, lokacin yarintarsa a can ƙauyensu.
Can ƙauyen nan kenan inda kuka taso.
Yawwa, inda muka taso.
Eh.
Ashe akwai wata gagarumar ƙatuwar bishiya da aka taɓa yi a garin.
To.
Saboda tsabar girman bishiyar, mutane 200 ne suke kasuwanci a inuwar bishiyar, a ƙarƙashin bishiyar, amma ba wanda ya san da zaman wani. Wannan abin da ya ce kai wannan, amma wannan abun a zo a gani ne. Na daɗe yana mamakin abun.
Ai ba abu mamaki ba ne. Zai iya yiwuwa.
To.
Sabida mu ma a can garin nan namu, ina ƙauyen da na gama mun taso.
Eh, inda kuka taso kuma.
A can akwai wata ƙatuwar wato tsuntsuwa.
Tsuntsuwa.
Tsuntsuwa ce.
Eh.
Idan ta taso daga garin da namu, tana zuwa saitin garin da namu, za a ga gabaki ɗaya ya koma kamar dare. Za ta luɓa garin gabaki ɗaya.
Kai kai malam, ka kare na ma hankali. Tsuntsuwa ce ta taso ta rufe gari gaba ɗaya? To idan ta taso ta rufe gari, ina take sauka?
Ai a wannan bishiyar da babanku ya baku labari, a kanta take sauka ai.
Eh, kaga kuma haka ne fa. Kai gaskiya.
Haka al'amari yake.
Gaskiya ne, wannan tsari yayi.
Haka magana nan take.
Da amma wannan bishiya wannan tsuntsuwa jibgegiya ce, bishiyar ma kuma jibgegiya ce.
Jibgegiya ce, tsuntsuwa ma jibgegiya ce.
Mu baza kawai.
Mu fece.